Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, idan ba a mance ba, kafin mu je hutun rabin lokaci mun tuƙe ne inda Allah yake cewa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ci gaba da bayani, yake ba mu labari, yake cewa mathalul ladina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti ittakhadhat baita. Misalin waɗanda suka riƙi wani koma baya Allah subhanahu wata'ala auliya'a, suna masu jibinta lamuransu zuwa gare shi, wato suna masu nuna soyayya zuwa gare su, ka mathalil ankabuti ittakhadhat baita, kai ka ce wato kamar gizo-gizo ne wanda kai ka ce kamar gizo-gizo ne wanda wato ya saƙa gidansa a nan doron duniya. Shine kamar mathalil ankabuti ittakhadhat baita. Al'ankabut shine gizo-gizo. Su waɗannan wanda suke kiransu da tunanin wai za su iya kawo musu tallafi ko za su iya taimakon su a nan duniya yayin da suka shiga cikin bala'o'i. Kaga mutum ya riƙe wai wani wali ko wani shehi, yana ganin zai iya biya masa buƙatansa, ko kuma yana ganin shi ne in ya shiga cikin damuwa wato zai zo ya faɗa masa, in ya faɗa masa kuma zai yaye masa wannan damuwa. Wannan shirka ne, kuma ɓatan basira ne, kuma wannan rashin ma hankali ne da tunani ma abin nan. Wanda shi wannan mutumin mutum ne kamar ɗan uwanka, yana ci ya sha ya yi abin nan yadda kai ma kake yi, ƙila ma kai ka fi shi kusanci zuwa ga Allah, tunda baka san wata tsatsiyan da yake tafkawa ba idan ba kwa tare. Amma saboda ɓatan basira mutum ya riƙe wani wai shi matsayin shi zai iya kawo mai ceto ko a ranar tashi alƙiyama, ko kuma masu bauta ma wasu. To kun ga wannan duka ɓatan basira ne wanda Allah ya jarabce su da ita. To saboda haka kwatankwacin waɗannan mutanen, wannan wanda suke riƙo tun daga allolan nan da shehunan da suke riƙon su, kamar yadda muka yi shirin da ya gabata, ranar tashin alƙiyama ba za su iya amfana musu da wani abu ba. Kamar gizo-gizo ne wanda ya riƙe wato gida ya gida a nan. Kaga wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, gidan da ya fi kowane wulaƙanci a nan duniya, ƙasƙantacce, shine gidan mai Ankabut, gizo-gizo, wanda kowane lokaci iska ma za ta iya tafiyar da shi, bai da wani mai amfani. To haka su ma wannan wanda suke da kwansu ba su da wani amfani a wurinsu da za su iya amfana masu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda gizo wannan gidan nasa shine wulaƙantaccen gidaje a duniya, bai da wani amfani da zai iya amfana masa. To haka su ma ba su da wani abu da za su iya amfana ma waɗannan wato mutanen. Wa inna awhanal buyuti labaytul Ankabut law kanu ya'lamu, inda sun kasance suna sanin haka ɗin. Inna Allah, lalle da shi Allah, ya'lamu ma yad'un, a riwayar Hafsu, a Warshu tad'una, wato ya san abin da kuke kira koma bayansa, kuna haɗa shi da wani wajen mai wajen bauta. Ya san cewa wannan abin wahalar da kanku kuke yi. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. Allah ya yi hana haka. Kada ka bauta ma wani abu wanda ba zai iya amfanan ka da komai ba, kuma ba zai iya cutar da kai da wani abu ba. In ka yi haka to kana cikin azzalumai masu shirka. A ƙira'a ko a riwaya ta Warshi da muka karanta yanzu, abin da ku kuke kira, an wajahar da khitabin ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato ana nufin kafaran lokacin Annabi. Ma ya da'una kuma wanda su suke kira ko suke bauta masa kuma bayan Allah. Shi ma zai iya zama a kafaran Annabi, amma aka yi amfani da kafaran da suka yi zamani da Annabi, aka yi amfani da damiri ga'ib, ko kuma su waɗannan wanda aka ba mu labaransu, wato ya kasance yana koma masu cewa abin da suka kasance suna bauta masu koma bayan Allah, Allah ya sani. Wa huwa al-azizul Hakim, kuma Allah shine mabuwayi sannan mai hikima. Wa tilkal amsal, wannan dai duka labaran da aka ba da misalai ne Allah yake cewa nadribuha lin-nas, wanda muke buga ta ga mutane, wato labarai ne wanda muke ambaton su ga mutane domin ya ƙara wa mutane wato imani. Kuma kafirai ma na yanzu san cewa duk ta'addancin da za su yi ba za su kai kafiran da suka riga su ba.
Akuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Wa ma ya'qiluha, babu mai gane waɗannan misalan in ya karanta su ƙara masa imani, illa al'alimun, face malamai. Su ne alimun, tunda su ne wanda suka san ma'anonin ayoyi na Alƙur'ani mai girma yayin da suke karanta, kuma suke ma son karanta Alƙur'ani, da kuma waɗanda suke so su zama malaman, wanda za ka kullum suna ƙoƙarin sanin ilimin addini da halartar majalis. Amma wanda yake shi yana ma nesa da addinin ma da ilimin addinin, ko malaman ma addinin bai ma ɗauke su da daraja ba, yana masu wani kallo-kallo wanda yana ganin ma mutane ne wanda a ardalun nas. To kaga wannan shi ya nisanta sosai, ba ta shi ake ba. Saboda haka wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Waɗannan ma'anonin ayoyin da muka karanta kenan a dunkule. Sai ta ɓangaren abin da ya shafi a hukunce-hukuncen su na tajwidin su da bambancin riwayoyin guda biyu, ga su kamar haka. Da Allah ke cewa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Anan maddul wajib ne wanda mun shayin bayani akan ta. Musa zawatul ya ne wanda akwai yamala karama. Musa bil bayyinat fastakbaru fil ard, Warshi yana da an-naql a nan fil ardi wa ma kanu sabiqin fa kullan akhadna bi dhanbi. Warshi yana da naql a nan fa kullan akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alaihi hasiba. Anan shi ma yana da naql faminhum man arsalna. A wata a riwayar farko ta Hafsu faminhum man arsalna, wato izharul halqi. Mun yi bayanin ma'anan izhari na halqi da harufansa guda shida. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء حاء مهملتان ثم غين عين حاء مهملتان ثم غين خاء. Waɗannan su ne harufan izhari guda shida wanda الشيخ الجليل سليمان الجمزوري بيان همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. Kuma duk inda suka zo da hamza da ha da ainun da ha da ghainun da kha suka zo bayan nunun ɗaurarriya, kamar nan man, wannan nunun ne muka samu hamza, wanda hamza tana ɗaya daga cikin harufan izharul halqi. Ko aka same su sun zo bayan wasulla guda biyu, kamar fa kullan akhadna bi dhanbi, fa kullan akhadna, mun samu fatatain sai bayan ta hamza, to ana izhar nasu. Ina fata wade. Wannan shi ake kira izharul halq. Mun yi bayani ana kiransa halqi saboda haruffan duka suna fita ne daga makogwaro, kamar yadda muka yi cikakken bayani lokacin da muka yi magana akan makharijul huruf. Wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa minhum man khasafna. Wannan idgham ana kiransa ash-shafwi ko mutamathilai ne, duka malaman tajwidi suna kiransa. Yayin da aka sa mimun ɗaurarriya wadda suke nuna jama'a, sai bayan ta aka sa mimun, wannan al-idgham ne, suna kiransa ash-shafwi ko ash-shaf'i, saboda dukkan harafan guda biyu suna fita daga labba guda biyu. Wasu kuma suna kiransa al-idgham mutamathilai ne saboda duk yan iri ɗaya ne. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man aghraqna. Mun yi bayanin waɗannan hukunce-hukuncen kalmomin nan shirye-shiryen da suka gabata. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathali al-ankabut ittakhadhat bayta. Wannan maddul wajib ne wanda mun yi cikakken bayani akan ta a shirye-shiryen da suka gabata. Wa inna awhanal buyuti, Imam Shatibi ya ce wa ƙasar buyutin wal buyuti don ma'an hima jillatin. Da Warshu da Hafsu duka suna karanta da damma buyut, sabanin wasu ƙurra'u suna karanta biyut, wato da kasra. Wa inna awhanal buyuti labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay. Wannan Warshi yana karanta da ghaiba, da khitab tad'una, wato kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Amma Hafsu yad'una, wato da ghaiba, haka Hafsu yake karantawa. Wannan saɓani ana kiran shi saɓani na farshul huruf, wanda mun yi bayanin usul da ma'anan farshul huruf a shirye-shiryen da suka gabata a taƙaice. Kuma kun ga nan da muka ce yad'una, mun yi taujihin wannan Ma'anan wannan yad'una ɗin a ɓangaren tafsiri, da kuma tad'una shi ma ma'anan da zai ba mu a ɓangaren ma'anar ayar. Shi yasa muka yi bayanin cewa dukkan wani saɓani mafi yawanci da za a samu na farshul huruf, to akwai ma'anan da yake ba da ta ɓangaren tafsiri, wanda yana ɗaya daga cikin hikiman da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani da ƙira'o'i guda 10 tare da riwayoyinsu guda 20. Min dunihi min shay, wannan maddullin ne al-mahmus. Mun yi bayanin duk inda aka samu maddullin irin wannan mahmus, to Warshi yana jan sa harka huɗu ne ko shida, sawa'un ko da halin waslan ne, wato ko da mutum ba zai tsaya da kalmar ba. Amma idan zai tsaya, to ko da zai tsaya sawa'un waslan aw waqfan, ko da zai tsaya ne ko zai wuce, in dai kalmar shay ne yana jan ta harka huɗu ko kuma shida. Amma Hafsu shi idan zai tsaya yana da fuskoki uku, imma dai mutum ya ja ta shay harka biyu ko shay ko harka huɗu ko harka shida, ya ce shay ya ja ta da tsawo, duk wanda mutum yayi yayi. Wato kutankwacin rabba hadal bait da su khawf, wanda muka ce wasu malamai suna kiran wannan sifatul lin. Mun yi bayani akan sifatul lin a shirin da ya gabata. Wa huwa al-azizul Hakim wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas. Warshi yana da naql a nan, wa tilka lamthal nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Wannan maddul wajib ne a wajen Hafsu, a wajen Warshi kai maddul wajib ne wanda Warshi yana jan ta haraka shida. Mun yi bayanin haraka wato seconds shida. Wa ma ya'qiluha illa al-alimun, ko kuma haraka huɗu Hafsu kenan a tariqu Shatibiyya, inda aka samu maddul jaiz Hafsu yana jan ta haraka huɗu ne. Wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Wannan su ne ma'anonin ayoyin nan a dunkule da wasu daga cikin hukunce-hukuncen su ta ɓangaren tajwidi da bambance-bambance da ke tsakanin riwayoyin guda biyu, wato riwaya ta Hafsu da ta Warsh da ta Warshu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu abin da muka faɗa albarka kuma ya sa ya zama karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.